Barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin koyon karatun Turanci. A wannan darasin zan yi magana ne akan ER da kuma OR. Zan fara da OR. Idan muna karatun Turanci muka zo muka haɗa OR, musamman ma idan ya zo a ƙarshen baƙi ko kuma in ce a ƙarshen kalma. Kuma ya zamana kafin a rubuta wannan OR ɗin akwai baƙi, wannan OR ɗin za su zama kamar wasalin A namu na Hausa, ma'ana A kenan idan na zo ɓangaren Turanci. Don haka idan B ne a ƙarshe sai kuma aka zo aka samu OR a gaba da shi, za ka kira wannan B da OR ɗin a matsayin ba. Ashe kamar B ne ko kuma in ce kamar ba ne da A namu a Hausa. Misalan irin waɗannan kalamai su ne kamar ka zo ka samu an rubuta doctor, ma'ana Dakta. Kada ka ce doctor, ka ce Dakta. OR na ƙarshen nan yana matsayi ko kuma yana faɗin kamar an rubuta A ne a cikin karatunmu na Hausa. Misali na gaba kuma shine inda muka zo muka samu calculator. Wannan mun duba shi ma OR a nan ya yi aiki kamar A namu a Hausa ko kuma in ce A idan mun zo ɓangaren karatun Hausa. Haka kuma misali na gaba shine radiator. Kada ka ce radiator. Haka kuma misali na gaba shine tailor. Kada ka ce tailor, ka ce tailor. Haka kuma misali na gaba shine mirror. Kada ka ce miro, ka ce mirror. Misali na gaba kuma shine ka zo ka samu collector. Kada ka ce collector kamar yadda yawancinmu muke faɗa. Mu ce collector shine asalin a furucin wannan kalma ko kuma furuci ko kuma yadda wannan OR a ƙarshe zai yi magana a kai. Lallai mun sha haɗuwa da irin waɗannan kalamai da suke ƙarewa da OR a ƙarshe. Idan ka san wasu fiye da waɗannan ko kuma ban da waɗannan, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. Abin da zan yi magana a kai a gaba shine ER. Misalin inda muke samun ER a ƙarshen rubutu shine kamar wurin computer. Wannan ER a ƙarshe shi ma dai ya yi magana kamar A namu a Hausa. Duk da cewa akwai ɗan gyara kaɗan, amma ka kira shi da A ɗin ya fi kusa akan koma menene kake so ka kira wannan. Ashe ER ɗin nan wasali ne na A, ma'ana a haɗe duka suna matsayin wasalin A. Misali na gaba shine inda muka samu teacher. Wannan ER shi ma har yanzu yana matsayin A. Haka kuma caller, wannan ER a matsayin A. Haka kuma worker, shi ma wannan ER yana matsayin A. Haka kuma talker, wannan ER yana matsayin A. Sannan ER ba kullum ba ne ya zama dole ya kasance a ƙarshe, zai iya farawa kamar wurin a ce term, wannan ER ya yi magana a matsayin A. Haka kuma wurin jam, wannan ER ya yi magana a matsayin A. Daga misalan da na bayar ɗin nan, ma'ana OR da kuma ER, mun gane cewa wasu wasula daga cikin Turanci ba wai suna zuwa ne daga wasali guda ɗaya kamar yadda namu suke zuwa kamar irin A, E, A da sauransu ba. So ana iya haɗa baƙaƙe biyu ko kuma in ce wasula biyu sai su yi aiki a matsayin ɗaya, kamar da yadda muka gani a wannan darasi. Don haka, idan ka fahimci darasin nan, ka duba mana waɗansu kalamai da suke bin wannan tsari waɗanda ba mu faɗa ba a cikin wannan darasi. Sannan kuma idan kana da tsokaci ko tambaya, ka yi shi a comment ƙarƙashin wannan darasi. Muna amfani da comment naku domin mu gane matakin fahimtar ku na wannan darussa, sannan kuma mu gane ya matakin bayananmu da za mu muku domin ku fahimci wannan darussa namu da kyau. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.